Wannan rayuwar da ake ciki, yana da kyau idan kasuwanci ɗaya kake yi ko biyu, to yana da kyau ka ƙara da na uku, in ma za ka iya ka haɗa da na huɗu. Domin wannan rayuwar tamu dole sai ka tsaya ka jajirce ka tashi tsaye wajen ka ga ka nemi kuɗi don ka biya ma kanka buƙatu. Wannan dalili ne ya sa muka zaƙulo kasuwanci guda huɗu wanda suka fi kowanne kasuwanci kawo kuɗi. Matuƙar ka jajirce ka dage a kansu, insha Allahu za ka samu alkhairi sosai. Kuma waɗannan kasuwanci, ko da kana wani abun, za ka iya ɗaukar ɗaya daga ciki ka dinga yi, ko ma ka yi su gaba ɗaya, matuƙar kana da dama da halin yin haka. Kafin mu shiga cikin bidiyon, muna roƙo da Allah ku danna mana alamar subscribe a wannan channel tamu mai albarka, sannan ku danna mana alamar liking, ku yi mana share ɗin bidiyon, domin wannan bidiyo yana da matuƙar amfani sosai, zai amfane ku insha Allah. Za mu shiga cikin bidiyon. Kasuwanci na farko shine harkar intanet. Idan aka ce harkar intanet, ta ƙunshi komai da komai wanda ya shafi intanet, wanda za a yi amfani da intanet wajen gudanarwa. To a ciki za mu ɗauko abubuwan da suka fi sauƙi wanda muke ganin masu bibiyan mu insha Allahu za su iya aiwatar da wannan abun, domin wannan abun baya buƙatar wani karatu mai zurfi sosai, baya buƙatar kashe kuɗaɗe masu yawa, baya buƙatar wasu abubuwa masu yawa, wanda idan har ka bibiya abun ka mai da hankali, to tabbas za ka ci nasara sosai akan wannan harkar. Domin wannan rayuwar ya kamata a ce idan kana wani abu to ka ƙara da wani abun, domin a yanayin yadda tsadar rayuwa kullum take ƙara hauhawa, to ya kamata ka ƙara hanyoyin da za ka samarwa da kanka kuɗaɗen shiga don gabatar da uzururruka na rayuwa. Wato na farko akwai content creator, ma'ana ka dinga ƙirƙirar bidiyoyi haka kana amfani da shi wajen ɗorawa a social media kamar su YouTube, Instagram, TikTok da Facebook. To kaga waɗannan hanyoyi ne wanda in dai ka mai da hankali, insha Allahu hanya ce wacce za ka samu kuɗi sosai da ita. Ana matuƙar samun alheri sosai. Kuna gani yadda musamman mu a nan YouTube za ku ga cewar kamfani ne guda za a buɗe wa channel guda ɗaya, wanda kuma shi za a dinga gudanar da ayyuka a kan wannan channel ɗin, kuma shi yake riƙe da kamfanin. Zan buga muku misali kamar kamfanonuwan da suke aiwatar da fina-finai, musamman namu na nan arewa, kamar su irin su Izzar So, masu Bakori TV kenan, su Labari Na, su A Duniya series, manya-manya da ƙanana-ƙananan, duka kamfani guda ne kowanne da kake gani, kuma wannan channel ɗin ita take riƙe da wannan kamfanin. Kaga kenan da ba a samun kuɗi da ba za su zauna su ta yin wannan abun ba, tunda yanzu ba lokaci ba ne da ake sai da fim a CD ko a cassette ko a wani abu daban, wanda an riga an wuce wannan. A dai kan wannan online ɗin a nan ake sayarwa, ma'ana a nan ake zuwa a ɗora kuma a samu alheri. Sannan a Facebook ma na san duk kuna bibiya, kuna gani yadda ake ɗora bidiyoyi. To duk wanda kuka ga yana ɗora bidiyoyi, galibi gaskiya biyan su ake, kuma abu ne wanda yake da sirri, ana samun alheri sosai a kai. Wanda idan ka je ka bincika a kai, ka yi bincike ko kuma ka nemi ilimi akan abin, ko kuma ka san wanda suke da wannan harkar ka nuna su koya maka, kada ka ji kyashi ko da mutum ya ce ka biya shi ya koya maka yadda ake yi. To bi'iznillahi zai koya maka, kuma za ka ga amfanin abin sosai, wanda abu ne za ka iya aiwatar da shi ko da kana zaune, ko da daddare bayan ka dawo daga gurin aikinka, ko kana gurin aikin idan ba ka aikinka ya kasance aiki ne na misali uzuri sosai ba ne, kana ɗan samun lokaci da yawa, za ka iya aiwatar da wasu abubuwan ko dai kafin ka fita aiki ko kuma bayan ka dawo daga aiki. Sannan shi kanshi ƙirƙirar bidiyon ya kasu kala-kala. Domin misali kaga kamar mu a wannan channel ɗin, kaga ai ba bidiyo muke yi ba ma wanda za mu fito da fuska, wanda muna sa ran dai nan gaba za mu yi hakan tukunna. To amma kaga akwai bidiyoyi kala-kala, za ka iya ɗaukar salon da ba sai an ga fuskar ka ba, kaga baka da buƙatar sai ka yi amfani da kamara kenan. Sannan idan kana da dama, ga salo nan kala-kala, za ka iya yin labarai in kana da basira sosai a kai, za ka iya zuwa masallatai haka ka ɗauko kuɗi ba haka. Ga shirye-shirye, na san dai kuna kallon TikTok da Facebook da YouTube, duk kuna ganin nau'ikan bidiyoyi kala-kala. To za fa ka iya yin wani daga ciki wanda ka tsaya ka tabbatar da cewa eh, zan iya yin irin wannan, ina da basirar da zan yi wannan a kai. To kaga sai ka nemi ilimin da za ka yi hakan kenan, ka zo ka fara yi, ba wai sai ka ɗau bidiyoyi irin wanda wane yake ba. Kana da buƙatar ya kasance ma ka kawo wani sabon abu wanda yake ma babu wanda yake da irin wannan, ko kuma masu yin irin wannan ba su da yawa.
Musamman mu a cikin al'ummarmu. To kaga kenan abu ne wanda za a bibiye ka sosai da sosai. Sannan again, idan wannan zai maka wuya, sannan akwai affiliate marketing, ma'ana kasuwanci wanda yake na dillanci na intanet. Wannan shi ma wani abu ne wanda yake abu ne mai zaman kansa, wanda shi ba irin wannan na baya bane da muka lissafo. Ba bidiyo za ka yi ba, ba wani shafi za ka buɗe ba, a'a, kasuwanci ne wanda misali za ka je akwai website da yawa wanda za su baka talla, za ka je ka yi rijista da su, za su baka tallan wani kaya, ma'ana kayan nan zai kasance ne ko kayan da ya shafi digital product ko kuma physical product. Ma'ana galibi dai shine digital product, ma'ana wani ilimi ne ake siyarwa ta intanet wanda za ka je ka kai musu talla a kai. Misali, ba zan dai tsawaita bayani ba, amma na san kun fahimta. Idan kuma ba ku fahimta ba, to ku yi searching ɗin menene affiliate marketing, za ku ga bayanai. Akwai mutanenmu sun yi bidiyoyi a kai, kuma idan kuka tuntuɓe su za su koya muku wa'innan abun, kuma cikin farashi mai sauƙi za su koya muku, wanda kana zaune a wata za ka iya samun 100,000, 70,000, 150,000, fiye ma da haka akwai waɗanda suke samu. Kaga wannan abu ne wanda za ka yi kuma ba wani abu kake buƙata ba, wayarka kawai ta ishe ka, sai data da za ka dinga sawa. Kana zaune za ka dinga yin abubuwanka cikin ƙanƙanin lokaci, za su koya maka wannan abun kuma za ka fahimta kuma za ka iya. Sannan idan nan ma zai maka wahala, sannan akwai abin da ya shafi application na VTU, ma'ana application na sai da data. Shi ma idan ka je za ka samu masu yi haɗa wannan application ɗin ne, wanda za ka same su su ƙirƙirar maka application, ko kuma akwai bidiyoyi ga su nan akan YouTube wanda za ka ga yadda ake ƙirƙirar application ɗin. To amma mafi sauƙi ka samu waɗanda suke wannan harka su ƙirƙirar maka application na data wanda za ka dinga sayar da data, kuma galibin mutane suna cin moriyar wannan abun sosai, wanda ba wani kuɗi za ka kashe mai yawa ba wajen gudanar da wannan abun. Shi ma abu ne mai sauƙi. Galibi na san za ku dinga ɗaukar wasu abubuwan kamar abu ne mai wahala, ba zan iya ba. A'a, mutukar ka je ka nemi wanda suka san abun, ka zauna da su, ka nuna musu kaza da kaza kake so, za su buɗe ma bayani komai da komai, kuma sun san cewar da gaske kake yi. Sun san da gaske kake yi, shi yasa ka taso ka zo gurinsu. Sannan su kuma insha Allahu za su yi maka bayani dalla dalla. Kaga wannan hanya ce wacce za ka matuƙar samun kuɗi sosai da ita. Sannan akwai ayyuka suma wanda suke na network na intanet, ma'ana akwai shafuffuka da website kala-kala wanda za ka je ka yi wani aiki a biya ka, kamar ka yi subscribing na wata channel, ko su baka ka je ka yi liking na bidiyo a TikTok, ko su je su baka ka ziyarci website, ko su je su baka ka je ka yi downloading wani application, ko su je su baka kawai ka je ka yi liking ko sharing ɗin wani abu nasu, ko kuma ka je ka kalli ma bidiyo. Duk wannan akwai website ɗinsu. Kamar misali mutanenmu na arewa suna da irin wannan website ɗin. Zan buga misali kamar da Mini Job wanda Mubaraki suka ƙirƙira, kuma mutane suna matuƙar amfana da wannan abun Mini Job. Ka je ka yi searching ɗin shi a Play Store za ka same shi, ko kuma ka yi searching a YouTube ma Mini Job, ko kuma ka je ka shiga channel ɗin Mubaraki TV ka duba bidiyoyinsu, za ka gani yadda duk komai da komai. Shi kanshi wannan hanya ce wacce za ka iya samun 5,000, 6,000, 10,000 duk sati in dai ka mai da hankali. Kaga za ka ƙara samun kuɗaɗen shiga wanda za ka yi amfani da su a rayuwarka wajen rage wasu hidindimu. To a takaicen takaitawa kenan, akwai hanyoyi da yawa sosai gaskiya a intanet wanda ba za su taɓa lissafuwa ba a yanzu. Wannan mun lissafo ne wanda za ku iya amfani da su cikin sauƙi, kuma wanda insha Allahu za su kawo muku alkhairi sosai matuƙar ka yi haƙuri, ka jajirce, ka bi. Domin me da kai ta ƙona data ka a banza a wofi wajen kalle-kallen abubuwan da ba su da amfani, gara ka dinga ƙoƙari wajen yin yadda za ka samu kuɗi da wayarka. Akwai abubuwa da dama sosai gaskiya a intanet, musamman ga harkar mining ɗin nan, harkar crypto ita ma sosai abu ne mai muhimmanci, mutanenmu kuma suna samun alkhairi da ita, sai dai da yawa wasu kuma ba sa yin wannan abu saboda suna ganin kamar wani abu ne wanda za ka yi ta jiran tsammani kuma baka san ya za a yi ba. Amma wayannan abubuwan duka da na lissafo muku gaskiya abubuwa ne wanda suke garanti, an yi mun gani, mu ma mun yi wasu daga ciki kuma muna cin gajiya abin har yanzu a kai. To za mu tsallaka kan kasuwanci na biyu. Kasuwanci na biyu shine saye da sayarwa. Saye da sayarwa haƙiƙa shi ma babban hanya ce wacce a yanzu ake matuƙar samun alkhairi da ita. Idan na ce saye da sayarwa, ina nufin idan kana da jari, to gaskiya Za ka samu kuɗi matuƙar ka tsaya ka yi amfani da ƙwaƙwalwarka kuma ka yi tunani wajen aiwatar da abin da zan gaya maka yanzu. Na farko, ƙasarmu tana da faɗi. Akwai inda duk inda kake a Najeriya, kai duk ma inda kake, za ka samu abubuwan da ake sayarwa a garinku ko kuma a inda kake. To idan ka je wani garin bai kai wannan na garinku tsada ba. To kaga kenan kana da damar da za ka je ka siyo daga can ka kawo inda kake, ko kuma ka siyo daga wani garin ka kawo wani garin. Wannan shi ake kira da fatauci. Fatauci shi ma gaskiya ana matuƙar samun kuɗi sosai da shi, domin muna da mutanenmu wanda suke yi kuma suna gaya mana alkhairin abin sosai yadda suke. To amma wannan abu ne wanda yake da buƙatar jari. Wannan idan kana da jari mai ɗan kauri haka, tabbas idan kai wannan abun akwai samun alkhairi sosai, musamman a yanzu da ake hayaniya ta abin da ya shafi kayan abinci. To haƙiƙa wannan harka ce wacce idan har ka yi za ka samu alkhairi sosai. Na san wannan ba sai na ma ƙara wani bayani sosai na buɗe abin a kai ba. Na san za ka fahimci wannan sosai. To in dai har kana da dama, ka gwada yi ka gani, ka siyo kaya daga can ka kai waccan kasuwar, ka siyo daga wancan gari ka kai wancan garin, ka ƙulla alaƙa da mutane. Akwai mutanen da su suna da buƙatar irin wa'innan kayayyakin a shagunansu ko kuma a wurarensu, amma ba su da lokacin da za su je su kuma su je su siyo wa'innan kayan a wuraren. To kai kuma ka zama mai siyowa kayan ka zo ka kawo musu, su kuma su siya a gurinka. To kaga za ku ƙaru dukanku gaba ɗayanku. Kaga wannan harka ce ita ma wacce za ka yi matuƙar ragewa sosai da ita. Kuma mutanenmu mun gani, mun gani, mun gani ana yi, wasu da yawa sun yi kuɗi, sun yi arziki ta hanyar wannan kasuwancin. To kuma yana farawa da kaɗan ne, kuma sai an yi haƙuri, sai an yi addu'a, sannan a kai ga nasara. To kar mu tsawaita wannan bidiyo, za mu tsaya a nan iya guda biyu insha Allahu. Bidiyo na gaba za mu kawo muku sauran ragowar guda biyun.